Alhamdulillahi wa salatu wa salamu ala rasulillah. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkamu da sake dawowa cikin wannan shiri namu na Tafarki Madaidaici. Kuma malam yana mana bayani akan abin da ya shafi al-istighatha, bayan ya mana bayani akan abin da ya shafi al-isti'aza, inda muka fahimci cewa al-isti'aza yana ɗaukan wani ɓangare na addu'a ne, ma'ana neman Allah Maɗaukakin Sarki ya magance ko ya tunkuɗe mana wani abu da muke jin tsoron shi, kowane irin abu ne. Malam ya ce akwai wani malami ma da ya tattara irin waɗannan abubuwan da ake neman tsarin Allah daga gare su, taimakon shi akan wannan sun kai wajen abubuwa guda 70. To suna da yawan gaske, wasu sun zo cikin ayoyin Alkur'ani, wasu kuma sun zo cikin hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Yanzu mun shiga abin da ya shafi al-istighatha. Malam zai mana bayani akan menene ake nufi da al-istighatha a yaren Larabci, sannan kuma me ake nufi da shi a fassara na malami. Akarmakalla, bismillah.
To dangane da ma'anan istighatha a yaren Larabci, shi ma wannan wato alifun da sinun da ta'un na farkonsa ma'anan talab ne, irin wanda ya zo a sosai.
Haka. Duk dai kamar dai wancan bayani da ya gabata irin to al-isti'ana, al-istighatha.
To sai al-ghawas din ko kuma al-ghaus, wadda shine tushen kalmar, a ce al-ghaus ko al-ghuwas ko al-ghawas,
Na'am. He. Haka.
shine kaman agaji. Shi yasa ake cewa ajaballahu du'a'ahu wa ghuwasahu wa ghawasahu, ajaballahu ghawasahu ko ghuwasahu, ana masa damma ko fataha.
Na'am. Haka.
To dai abin da ake nufi shine i'anatahu, taimakon da ya nema a wajen Allah, to Allah ya amsa masa, fa farraja anhu kenan.
Haka. Na'am. Na'am.
In ka ce fulanun ya fulan ko ya Allah aghithni, ay farrij anni, ka agaza min, ka yaye min abin da ya dame ni. Shi ma alakarsa dama da addu'a shine ta ɓangaren ababen da ake ki ake amfani da istighatha.
Haka.
Shi yasa a Hausa su ce neman agaji, neman agaji, isti'ana neman taimako, talabul aun, wa hadha talabul ghawth.
Na'am. Haka.
Al ghawth da ghuwas shine a agazawa mutum, a fitar da shi ko a yaye masa abin da ya dame shi.
Haka.
Don haka dai alaka ko in ce nasoshi da suka zo da wannan lafazin, ɗazu na fara ambatawa cewa akwai faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da yake yabawa sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma annabin a lokacin yaƙin Badar, cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi ta roƙon ko ya yi ta neman agajin ubangijinsa lokacin da aka haɗu a filin Badar, wanda yawan kafiran da suka zo daga Makka sun kai mutum 1,000, yawan musulmai bai wuce 314 ba, 314, wato kafiran sun ninka musulmai uku da ƙari.
Haka. If tastaghithuna ko? Haka. Haka. Na'am. Haka. Haka. Gaskiya, banda kuma ababen yaƙi.
Su kuma sun fito ne da nufin yaƙi dama, su zo su tare dukiyarsu, su ba da kariya wa dukiyarsu da take dawowa daga Sham, hanyarta na kasuwanci.
Haka. Haka. Haka.
Su kuma waɗannan sun fito ne ba da nufin yaƙi ba. Yana ce hadhihi iru Quraish la'alla Allah an yunfilakum.
Gaskiya ne.
Sai suka fito ba wani babban shiri ba komi.
Shiri.
To a wannan abin inda aka zo ga waɗannan mutum 1,000 ga su kuma ba su fi 300 da wani abu ba, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya lizimci wani guda ake kiransa Arish, wani guda aka masa ɗan tanti yana ƙarƙashin wajen, ya yi ta addu'a, ya ɗaga hannunsa sosai har ana ga hasken hamatansa, tufansa yana faɗuwa daga kan kafaɗansa, yana ta neman agajin ubangijinsa, Allah ya agaza masa.
Allahu akbar. Na'am.
Har yake cewa ya Allah, in har ka bari aka halaka waɗannan jama'a na sahabbaina, to masu bauta maka sun tafi kenan, ba za a samu wanda zai bauta maka ba a bayan ƙasa.
Allahu akbar.
Na haka ka agaza mana, ka taimake mu duk da ƙarancin mu. Dama irin wannan yanayin shine mutum yake neman agaji, inda ya fahimci abu fa yafi ƙarfinsa, shi kan fa babu ƙarfinsa, babu magance wannan matsala ɗin in ba ya koma zuwa ga ƙarfin Allah da ikon Allah da kuma nufin Allah ba.
Haka. Haka.
Shi yasa yayi addu'a, yayi addu'a, yayi addu'a, har Abubakar ya zo yake tsam'ana shi, yake nuna cewa ai Ubangijinka zai yi, zai amsa maka, zai wato biya maka bukatanka, kuma zai cika maka alkawari. Tunda dama Allah wa iz ya'idukumullahu ihda ta'ifataini annaha lakum, Allah su kutum yayi alkawari wa annabi cewa ɗaya daga cikin bangarori guda biyu, ko wanda suka fito daga kasuwa, wanda kuma daga ƙarshe Allah ya hukunta sun bi wata hanya sun sulale sun gudu, su Abu Sufyan da Ir da suke tare da shi, fatake da 'yan kasuwa da suke tare da shi.
Haka. Gaskiya ne.
Amma gabanin kuma su gudu din sun tura wa mutanen Makka cewa ku fito ku kare dukiyanku. Da suka ga sun canza hanya sun tsira, wadda ta jikin Madina ya kamata su zo, amma sai suka fito ta wajen Badar, suka bi hanya ta baya baya kilomita wajen 150 da wajen 8.
Haka. Haka.
Kaga ai a al'adance in za su dawo daga Siriya, Sham, A matsayin kasuwa za su zo ta Tabuka, su zo ta Madina, sa'annan su bi shahararriyar hanyar da suke bi mutanen Makka.
Haka. Mm.
To amma sai suka canza hanya, suka biyo ta jikin kogin nan na jikin su Yambo da wannan tsakanin, suka nisanci Madina gaba ɗaya.
Wancan garuruwa wancan kusa da Badar haka, eh.
Sai suka tura mutanen Makkan cewa mun tsira, kar ku zo.
Mm.
To amma su kuma girman kai, bataran wari'a annasi wa yasudduna an sabilillah, suka ce a sai sun zo har inda suka ji cewa su Annabi sallallahu alaihi wasallam sun iso wajen, sun zo sun sha giya a wajen, sun yi abubuwan su da karuwai da sauransu. Ashe kuma za su kawo kansu ne wurin da za su halaka.
Mahalaka.
A taƙaice Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi neman agajin Allah, kuma Allah ya agaza masa.
Na'am.
Sa'annan akwai wani hadisi wanda malamai suna magana da kan abinin ɗinsa, sai dai kuma ma'anansa ya tabbata cikin nasoshi ingantattu.
Ingancin shi. Mm.
Abubakar radiyallahu an ya faɗa cewa yana neman wato Annabi sallallahu alaihi wasallam ya agaza musu, ya magance musu wani kafiri da ya addabe su.
Mm.
Dama kuma wani abu ne da zai iya tura kaman bataliya ko sojoji ko aje a magance wannan mutumin in ya takurawa musulmai. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam don ya rataye zukatan mutane da Allah, ya nuna cewa a nemi agajin Allah, ya ce innahu la yustaghathu bi innama yustaghathu billah.
Na'am.
La yustaghathu bi innama yustaghathu billah.
Billah, na'am.
Kaga asali a nan malamai suke cewa abin da aka nemi ya agaza din zai iya ta hanyar ba da wata yar bataliya, mutum 10, mutum kaza.
Mm.
Mutum ɗaya ne ya dame ku, sai a ce to mutum uku ku je ku yi kokowa da shi a gani. Ai kaga ana zaton za su iya cin nasara a kansa, kuma in ya ba da umarni za a bi, sallallahu alaihi wasallam.
Wannan haka yake ƙwarai.
To amma don a nuna dai kowane abu ya kamata mutum ya roki Allah, mu nemi agajin Allah ya agaza mana da wannan hanyar ko da waccar, sai ya magance mana matsalar.
Haka.
Sai ya ce to innahu la yustaghathu bi innama yustaghathu billah.
Haka. Mm.
A taƙaice waccar ayan iz tastaghithuna rabbakum da wannan innahu la yustaghathu bi da kuma sauran nassoshi
Masha Allah. Ƙwarai kuwa sun isa dalilai.
akan istighatha.
Mm.
Ko Annabi Musa alaihi salam, Annabi Musa a kisarsa lokacin da suka fita zai tafi Madiyana da sauransu, kaga ya nemi fastaghathahu alladhi min shi'atihi ala alladhi min aduwi, wani ya zo ya nemi taimakonsa.
Haka. Mm. Alallazi min aduwwihi. Mm.
Istighathahu, fada suke yi da wani makiyinsu, shi Annabi Musa da kuma wannan wanda ya nemi taimakon nasa Banu Isra'il ne.
Mm. Haka.
Akwai wani Baƙibɗe wadda ya uzura wannan wanda ke cikin Banu Isra'il ne, cikin mutanen Annabi Musa, sai ya nemi taimakonsa.
Haka.
Da ya nemi taimakonsa, shi mutumin farko, Annabi Musa da ya mare shi sai Allah ya hukunta ya mutu.
Haka. Mm.
Ya mare shi sai ya rasu. Bai yi nufin abin ɗinsa ba, tun da faɗa ake ana dambe ana wani abu makamancin wannan, ka yi ƙoƙarin raba an ƙi rabuwa ko waye mai alamar laifi da sauransu, ka masa hukunci da ya dace da hannu, mari ko naushi ko wani abu makamancin wannan, shikenan sai Allah ya hukunta. Fa kazahu Musa fa qada alayhi qala hadha min amali shaytan, ban yi nufin kashe shi ba, innahu aduwwun mudillun mubin.
Allahu Akbar. Mm.
Qala rabbi inni zalamtu nafsi faghfir li faghfara lahu, sai Allah ya gafarta masa wannan, innahu huwa al-ghafurur rahim.
Faghfara lah. Mm. Mm.
To da aka sake fita a karo na gaba, kaga sai aka samu ya samu wasu mutane guda biyu suna abinan, yayi me, sai dangin nasa sai ya sake abin ɗinsa a taimake shi, ya nuna cewa a'a innaka laghawiyyun mubin, ya za ka yi jiya ka abinan.
Na'am.
To lokacin da ya taho ma kaman zai taimaka masa, falamma an arada an yabtisha billadhi huwa aduwwun lahuma qala ya Musa aturidu an taqtulani kama qatalta nafsan bil ams in turidu illa an takuna.
Gaskiya ne. Mm. An taqtulani kama qatalta. Mm.
To a taƙaice fastaghathahu, kaga halin kawai nake so a karanta.
Mm. Mm. Gaskiya ne.
Wato wannan yana cikin halin wancan yafi ƙarfin sa, yana masa zalunci, sai ka nemi agajin wannan ya agaza maka don a ƙwace ka daga hannun wadda ke zaluntanka.
Haka.
Shine istighatha, wato neman agaji
Haka. Daga cikin wani yanayi, wani rintsi.
yanayi na kunci da mutum yake ciki.
Mm.
Shi yasa suke cewa al-istighatha talabul ghaus
Akarmakalla gaskiya ne. Masha Allah. Ok, ci gaba malam.
wa huwa takhlisu min ash-shiddati wan niqmati wal aun ala al-fikaki min ash-shada'id.
Eh. Haka. Na'am.
Ma'anansa a haƙiƙanin shari'a in an ce istighatha shine talabul ghausi.
Mm.
To me al-ghaus din kuma? Agaji, agazawa, neman agazawa. To me agazawa? Aka ce a khallasa mutum, a tsamar da mutum daga tsanani da kuma niqma, kishiyar ni'ima, yana cikin mawuyacin hali, to a tsamar da shi daga wannan.
Haka. Haka.
Wal aun, a taimake shi, alal fikaki min ash-shada'id.
Allahu Akbar.
Kenan ana amfani da istighatha ne idan mutum yana cikin tsanani, yana auki a cikin tsanani, ko kuma yana ga tsananin ya fuskance shi, a tare masa shi kar ya same shi.
Haka.
Kenan kuma wannan shi zai ƙara fito mana da alaƙa tsakanin al-istighatha da addu'a.
Yawwa, dama abin da nake ƙoƙarin kaiwa gare shi kenan.
Eh, na san za ka yi tambaya.
Akwai wata aya ma da ta bujuro min wanda Allah dai ƙara kiyaye mu hali na can ranar gobe kiyama cikin wuta, 'yan wuta suna neman agaji ko da za su nema.
Amin, amin.
Allah maɗaukin sarki yake cewa wa in yastaghithu yughathu bima'in.
Yughathu bima'in kalmuhli yashwi.
Akar makalla, kamar suna cikin wani irin bala'i ne da kunci da kishi kuma suke neman wannan abin.
A sosai, na kishi. Za su nemi a agaza musu da ruwa. Sai Allah ya ce to a wannan yanayin ba za a ba su ruwa ba, za a ba su ruwa ne mai yayyanke wato hanji saboda zafinsa.
Eh. Mm. Mm. Na Allah na ilaihi raji'un.
Ai a wata ayan an sake bayanin irin ruwan da 'yan wuta ɗin za su sha.
Haka. Mm. Mm.
Haka kuma za su ce misali akwai 'yan aljanna, akwai 'yan wuta, akwai 'yan ashabul a'rafi.
Haka.
Za su ce me?
Afidu alaina.
Min alma. Kaga za su nemi ruwa, su ce ko kuma ku ba mu wani abu mimma razaqakumullah.
Mm. Mm. Mm.
Qalu inna Allah harramahum alal kafirin.
Wannan kama wani neman agaji ne dai.
Eh, suna neman agaji a ba su ruwa domin su fita daga kishi.
Haka, eh. Haka.
To yughathu bima'in kalmuhuli, saboda zafinsa da tafarfasansa in sun kai shi baki za su sha, dole su sha din, amma kuma zai narke, ya daddafe, ya kona, ya gasa, ya zagunyar da fuskar su.
Yashwil wujuh. Mm. Mm. Haka. Ya zagwanye fuska.
Allah ya kare mu, Allah ya sauka.
Allah sarki, Allah ya kiyaye mu, Allah ya tsare. Sai alaƙar akar makalla.
Ya ku alaka tsakanin su, istighatha tabbas a ɓangaren wato tsanani ne, mutum ya nemi a agaza masa a fitar da shi, at-takhlis min ash-shada'id wal ikhraj min an-ni'ma.
Haka. Haka. Na'am.
Yayin da shi kuma addu'a ko ya zama ta ɓangaren tsanani din a kare ka daga tsanani, ko kuma ɓangaren ababen da mutum yake so a taimaka masa a bashi su. Don haka addu'a kenan ya fi faɗi.
Gaskiya ne.
Shi istigasa suna ne daga cikin wani nau'i daga cikin nau'ukan addu'a.
Gaskiya ne. To akar makalla, sai al-istijara.
To lafazin istijara shi ma ya zo cikin Qur'ani.
Mm.
Allah yana cewa qul inni lan yujirani min Allahi ahad wa lan ajida min dunihi multahada.
Mm. Na'am.
To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa lan yujirani min Allahi ahad. Istijara kaga shi ma hamza da sinun da ta litalab.
Na'am. Eh.
Istijara shine talabu an yujara, ai sa'alahu an yujirahu. Kenan in mutum ya ce ina neman ijara daga Allah, shine ya saka a cikin jiwar ɗinsa, ya kusan ya nesantar da kai kuma daga abin da zai cutar ɗin.
Haka.
Mutum yana neman kusanci da Allah da kuma nisa ga abin da zai cutar da shi.
Na'am.
Ayan nan da Allah yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wa mutane qul inni lan yujirani min Allahi ahad.
Na'am.
Idan Allah zai kama ni, akwai wanda ya isa ya kwato da ni daga kamun Allah? Kaga babu wani daga cikin mutane wanda zai iya kwato ni. Wata ayar kuma ta sake bayanin irin wannan aya din.
Na'am.
Allah subhanahu wa ta'ala yana nuna cewa walau taqawwala alaina ba'd al-aqawili la akhadna minhu bil yamini thumma laqata'na minhu al-watin fama minkum min ahadin anhu hajizin.
Mm. Hajizin. Na'am.
Ana nuna cewa annabi dai shi ma bawa ne na Allah, amma kuma ta gefe guda bawa ne mai cikakken biyayya wa Allah subhanahu wa ta'ala.
Haka. Mm.
Babu wanda ya kai shi da'a wa Allah, babu wanda ya kai shi bautar Allah da kyautata bauta din. To amma don a nuna wa mutane cewa babu wanda ya fi ƙarfin Allah, kowa a wajen Allah bawa ne. Sai dai kawai abin da zai ƙara kusantar da mutum daga Allah ɗin shine tsananin bautarsa da kyautata bautarsa kamar yadda Allah yake so a yi, ko kuma akasin haka ya nisantar da shi daga Allah ɗin.
Gaskiya ne. Mm.
To sai ake nuna cewa ya ce wa mutane lan yujirani min Allahi ahad, babu wani da zai iya kare ni daga kamun Allah ko daga azabar Allah inda Allah ya nufin ya azabtar da ni.
Na'am.
Sai dai kuma ba zai min azaba ba saboda na bi abubuwan da yake so, ya shirya ni, ya daidaita ni, ya kawar min da duk wani sababin da zai iya batar da ni, shaidan ne ko waninsa, Allah ya kare shi daga wannan.
Mm.
Walan ajida min dunihi multahada, babu wata mafaka, wani makarkata, wani gu da mutum zai je ya buya wa Allah subhanahu wa ta'ala. To haka kuma wacce aya din, la akhadna minhu bil yamin thumma laqata'na minhu al watin fama minkum min ahadin anhu hajizin.
Gaskiya ne. Mm. Anhu hajizin. Na'am.
To a taƙaice shi ma
Ma'ana dai ko da dai ita bata zo da lafazin al-istijara ba, amma dai hajizin ɗin nan ma'ana kangewa da sauransu duk yana komawa ga ma'ana ne na mafaka din haka.
anillah na istijara sosai.
Na'am.
To shi dai kamar yadda na ambata, ama ana amfani da ita kamar yadda malam yake faɗa nisba ɗin ko alaƙa tsakanin istijara da addu'a, ke cewa khassa bi talabi daf'il madari wal makari.
Eh. Eh. Gaskiya ne. Mm. Haka. Gaskiya ne.
Istijara shi ma Yana da takaitaccen ma'ana akan ma'anan addu'a.
Haka.
Addu'a ya haɗa guda biyu, a tunkuɗe mutum abubuwan da yake ƙi, a bashi ababen da yake so, yayin da istijara kuma ya takaita ne ga a tunkuɗe wa mutum ababen da yake ƙi, ababen da za su cutar da shi.
Gaskiya ne. Mm. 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 Masha Allah. Kuma dai akar makalla ita ma ɗin yanzu za mu iya cewa in muka ɗau ɓangaren da dama kai tsaye ga Allah Maɗaukakin Sarki ne ake neman mafaka, wadda dama haramun ne ya kasance ba a nema gurin wani ba, zai iya yiwa misali a samu ɓangaren da wani kuma ɗin zai iya baka wata mafaka wadda kuma baka saba wa Allah ba kenan ko?
Haka ne wannan sosai, ba matsala, za a iya samu.
Mm. Eh, na. Mm, mm.
Misali mahaifi ne ko wani zai dake ka, sai ka juyo ta bayan mahaifiya, sai ta ɓoye ka a bayanta, ta ba shi haƙuri, ya haƙura, shikenan ta ba mutum mafaka, ya zama ba a cutar da shi ba, kuma wannan ba matsala
Mm. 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 Haka. Mm. Haka. Mm, mm. Masha Allah. Muna iya misali kenan a nan gurin wa in ahadun minal mushrikina istajaraka fa ajirhu.
sosai. Fa ajirhu hatta sosai, kaga an ce ai haka din ba matsala sosai, hatta ya sama kalam Allah.
Na, eh, na. Mm. Gaskiya ne. Masha Allah. To akar makala idan muka tafi ga abin da ɓangare na wato huɗu daga cikin su irin waɗannan muradifat ɗin akwai alliyaz malam ko allayaz.
Kalma ta gaba. Na'am, kalma ta al-liyas ita ba kalma ce da take wannan babin, musamman in mun kalle ta a wajen malamin larabci, tare da cewa kalma ce da bata zo a cikin Alkur'ani ko ta zo a cikin hadisai ba, sai dai kuma wasu kalmomi da suka zo a cikin Alkur'ani in ana bayanin su, ana bayanin su da wannan, wannan ta zama kamar sharhin su.
Mm. Haka. Na'am. Haka. Haka.
Sa'an nan kuma tunda shahararriya ce a wajen Larabawa, suna amfani da ita.
Mm.
Ta gefe guda kuma waɗanda suke aukawa cikin shirka a babin addu'a suna istikhdamin kalmar wanda in aka duba ma'ananta za a ga cewa wanda ya cancanci a fuskantar da ma'ananta a gare shi shine Allah shi kadai. To suna fuskantar da ma'anan wannan kalman zuwa ga wasu halittu, kamar yadda in mun zo bayanin nau'ukan shirka a babin ko liyaz ko istighatha ko isti'ana ko istijara, yadda mutane suke ta aukawa, ko kuma addu'a, umumin addu'a, za mu kawo wasu baitoci da wasu maganganu na wasu wanda suka auka ga haka ɗin.
Haka. Na'am. Haka. Eh. Mm. Mm. Haka.
So mu kalli ma'anan kalman a wajen Larabawa.
Haka.
Na farko littafin Siha da Nihaya fi Gharib hadith, wanda littafi ne na hadisi shi, da kuma Lisanul Arab.
Na'am.
Waɗannan littattafan duk sun yi ijma'i, babu saɓani tsakaninsu, cewa laza bihi, in an ce liyaz za a fitar da fi'ili madi a ce laza bihi ya luzu lauzan wa liwazan wa liyazan, yaushe?
Eh. Haka. Mm.
Idza laja'a ilaihi wa aza bihi.
Na'am.
Kaga yana da alaka da isti'aza kenan, da alaka da iltija, ya fake zuwa ga, ya nemi tsarinsa.
Mm. Haka.
Wastatara bihi wahtasana bihi wastaghatha bihi, yana da alaka da waɗanda dai suke ɓangaren tunkuɗewa mutum munanan abubuwa.
Mm.
Su a wajensu gaba ɗaya in an koma za a ga cewa abun baya fita a ɓangaren sharri a tunkuɗewa mutum.
Masha Allah. Mm. Haka.
Shi yasa wanda yake cewa hadha kalamu al-ulama'i ulama'i al-lughati wa huwa yadullu ala anna mafhum al-layaz wa mafhum al-isti'aza shay'un wahid.
Na'am.
Da isti'aza da muka fara ambato cewa neman tsari, muka kawo su kula a'udhu bi rabbin nas da ababen da ake neman tsari, muka ce wani ya ambaci 70, amma a haƙiƙanin lamari ma duk wata halittar Allah kana neman tsari Allah daga gare ta.
Eh. Mm.
Don haka ababen da ake neman tsari ko a karan kanka da ji da gani da ciki da sharrin kaza da sharrin kaza da sharrin kaza, duk kana neman.
Suna da yawa.
Shi yasa min sharri ma khalaqa, kaga kawai shi dai wancan ƙoƙarin da yi shine ayoyi da hadisai wanda aka kira sunan wasu ababe da sunansu, a ce daga shaidan, daga ji, daga gani, daga sharrin ran mutum, daga sharrin kaza, aka kira sunan wasu halittu da sunansu su yi ambata.
Wannan haka yake. Gaskiya ne. Mm.
Amma in ka kalli ababen da ake neman tsari din, za a ce dukkan halittun Allah, duk wani mai sharri. A'udhu bika min kulli dhi sharrin anta akhidhun bi nasiyatihi anta al-awwalu falaysa qablaka shay wa anta al-akhiru falaysa ba'daka shay, da sauransu. Don haka liyas ma'anansa daidai yake da ma'anan isti'aza.
Mm.
Yace wa mafhumul isti'aza shay'un wahid, ya ce wa huwa yadullu ala anna mafhumul liyaz wa mafhumul isti'aza shay'un wahid.
Haka. Mm. Haka.
To wannan shine ingantaccen magana. To sai kuma aka samu maganar Ibn Kathir, wanda bayan ya kawo maganar tasa sai ya kawo maganar Mutanabbi a matsayin yastashhidu bihi.
Mm. Haka.
Tunda yawanci ana kawo maganar malaman lugar larabci ko malaman wato udaba, malaman adibai haka a waƙoƙinsu da sauransu.
Haka. Masu irin adabi, tsara waƙe da sauransu. Shi Mutanabbi akar makalla wani kaman na'am.
Sosai. Wani mawaƙi ne shahararre da aka yi shi a zamanin Abbasiya, daular Abbasiya.
Haka. Eh. Haka.
Shi yasa abin da aka yi raddi da shi wa Ibn Kathir, aka ce a to ai wannan mutumin da ka ambata ba a haife shi ba fa, wannan bawan Allah ba a haife shi ba sai a hijira tana da Wato 303.
Na'am. Eh. Na'am, ma'ana dai ya zo lokacin da ba a amfani da maganar wanda ya yi a larabci.
An daina karɓan, ya rasu kuma 354.
Alhali kila shekara 150 ne.
Sosai 150, 150.
Eh, eh,
To shine Ibnu Kasir dai shi ya tafi cewa har ɓangaren wato ababe masu kyau su ma in ka nemi a baka su, to ya shiga cikin layas.
haka. Eh, na'am.
To kaga in zai ƙunshi ma'anoni guda biyu, a tunkuɗewa mutum munana, a bashi masu kyau, ya zama ma'anansa ɗaya ko daidai da me?
Eh,
Da addu'a.
na'am.
Ma'anansu daidai da addu'a.
Mm,
Yayin da in kuma muka rajjaha abin da muka samu a wajen malaman lugha, yadda alƙalamin su duk ya karkata zuwa ga cewa layas ta ɓangaren sharri ne da a tunkuɗewa mutum shi, sai mu ce ya shiga ɓangaren wato wanda ma'anansu bai kai na addu'a ba.
mm, na'am.
Ibn Kasir da yana ce al'iyazatu takunu li daf'i sharri, al'iyaza, wal layaz yakunu li talabi jalbil khair.
Masha Allah. Na'am. Mm. To.
Kaga shi ya ba da ɗaya ma'anan ne 100% ta ɓangaren jalbul, ya ce to wannan shine layaz.
Mm, mm.
A tunkuɗe mutum sharri kuma ya kira shi iyaz, iyaz da liyaz.
Haka.
Ya ce kama qala al-Mutanabbi: ya man aluzu bihi fi ma u'ammiluhu wa man a'udhu bihi mimman uhadhiruhu la yajburi nasu azman anta kasiruhu wa la yahiduna azman anta jabiruhu.
Na'am. Mm. Masha Allah.
Kaga nan yana cewa ya wanda shi Mutanabbi yana yabon wani mawaka, zaka samu in sun yi waƙa na yabo akwai wanda suke yabon sa din misali.
Haka.
To shi Mutanabbi a wannan baitin nasa ya yabi wato wani shahararren mutum ne, sunansa Ja'far Ibnu Khay Lagh.
Na'am.
Wato sunansa haka ba shi da ba, ajami ne.
Haka ko ba Saifu Daula ba ne?
Ina ga Saifu Daular ne sosai.
Eh, na'am, da kyau. Fakar makala, wannan bayanin na Ibnu Kathir a cikin wani littafin shi ne ya kawo shi?
Ibn Kasir ya kawo shi a cikin tafsirinsa farko farko
Na'am, da kyau. Eh,
wajen abin ɗin su isti'aza, bayani akan menene isti'aza da layaz da sauransu.
haka. Na'am.
Shi yasa a nan mujalladi na 1 shafi ma na 15, farko farko dai haka, tunda a farko ai za a ce a'udhu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, alhamdulillahi rabbil alamin.
Masha Allah. Farko farko. Mm. Ƙila ma daidai lokacin da yake bayani kan su a'udhu billahi ne, tunda yadda ya tafsirin su bayan ya muƙaddima haka.
Eh, sosai, a nan ne a'udhu billah a wajen yayi wannan magana.
To masha Allah.
To kaga shi wannan ban sani ba akwai lokaci.
Lokacin da yana ta ja, amma dai za a iya ɗan ƙarasawa.
To ya man aluzu bihi fi ma u'ammiluhu, kaga baitin Mutanabbin yana nuna cewa shi wannan mutumin da Mutanabbi yake yabonsa, wai shi ne mutumin da yake neman ya bashi abin da yake fatan samu.
Eh, Na'am. Haka. Tofa.
Kaga aluzu bihi fi ma u'ammiluhu, abin da nake da amal, abin da nake fatan samu, to wajenka nake komawa.
Mm. Buri. Mm. Eh.
Wa man a'udhu bihi mimman uhaziruhu, in akwai wanda nake tsoronsa zan zo wajenka kai sarki, kai zaka kare ni daga sharrinsa.
Mm.
Kai ɗin nan la yajburin nasu azman anta kasiruhu, duk wani kashin da ka karya shi to mutane ba su dinke shi ba, su gyara shi ba.
Tofa. Mm.
Duk wanda ka ture shi baka tare da shi to ya zama watsatse, ba mutane ba su isa su dago shi su dawo da shi cikin hayyacinsa da sauransu ba.
Mm.
Wa man wala yahiduna azman anta jabiruhu, duk wanda kuma bayan an karya shi ka gyara shi to su kuma su isa su wato karkatar da shi ko su karya, su sake karya shi a karo na gaba ba.
Mm. Mm. Haka.
A taƙaice malamai suke cewa ya wuce gona da iri kan wanda yake yabo. Shi yasa wani yake cewa waɗannan baitocin shi yana yin su wa Allah ne in yi sujjada.
Gaskiya ne. Haka.
Allah shi ne la yajburin nasu azman Allahu kasiru.
Mm.
Duk wanda Allah ya karya shi to mutane ba su isa su dinke shi ko su walde shi ba.
Haka.
Duk wanda Allah kuma ya walde shi ba su isa su sake karya shi ba.
Haka. Mm. Ba wanda ya isa ya karya shi, gaskiya ne.
Wannan shine abin da ya fi cancanta.
Ta masha Allah. Alhamdulillah, duk da shi ya fuskanci wani mutum ne da yake yabo, tunda dama shi ya shahara gurin yabo na abubuwa, to wannan Allah ya kamata a abin nan, suna da wuce gona da guri sosai, shi ya sa ma aka ce yawancinsu menene ya aktharuhum kadhibun kuma.
Mutum sosai. To kuma dama yawanci masu yabo suna da wuce gona da iri. Allah ya sauwaka. Yatba'uhum al-ghawun, yattabi'u sosai, shu'ara'u yattabi'uhum al-ghawun.
Ƙwarai, Allah ya kiyaye mu. Takar makala lokaci ya ja sosai fa, sannan muna da muhimman gaɓoɓi guda biyu, abin da ya shafi al-istighfar da kuma ash-shafa'a.
To shi ma ta wannan ɓangaren suke duka su biyun.
Eh, yawwa.
Al-istighfar shine talabu al-ghafr wa satr wa taghtiya. Zunubi ne mutum yake da shi sai yake fatan a lulluɓe masa, a masa, a yafe masa.
Haka, eh. Haka.
Don haka shi wannan istighfar abin ɗinsa shine as-su'alu fi tajawuzi an dhunubi wal jara'im.
Kusan ma za mu samu kamar minti 5 akar makalla. Eh, sosai kuwa, eh, insha Allah.
To shikenan, kaga kamar mutum ya roki Allah ya masa an ya'fu anhu wa an yatajawaza an dhunubihi wa jara'imi.
Haka. Haka.
Lallai aika aikan da muke aikatawa da katobara da kasassaba da muke kasassabo wa kanmu da sauransu, in Allah ya bar mu da su, su za su halaka mu.
Mm. Haka. Mm. Mm. Gaskiya ne. Wani mutum ya sani, wani bai sani ba.
Wani mun sani, wani ba mu sani ba.
Mm.
To sai mutum bayan ya yi laifukansa ya yi ta me?
Ya ta neman gafara.
Haka.
Saboda istighfar shine talabu al-ghafar, al-ghafar kuma shine as-satru wa taghtiya wal afu.
Na'am. Na'am.
A lulluɓe maka zunubin. Daga ƙarshe bayan an lulluɓe sai ma a shafe shi, a kankare shi, a yi afuwa.
Haka.
Na an suturce.
Haka.
Mutum sau da dama ya aikata abin a duniya, mutane ma Allah ya suturce musu saɓonsa ba su gani ba.
Allahu Akbar.
Sau da yawa laifi nawa muka yi, Allah ya ɓoye shi, ya zama bai fallasa mu, bai fallasa mu jama'a suka gan mu, ko kuma ya sa zunubin namu a ce yana da wari.
Mm. Haka. Haka. Haka.
In mutum ya yi zunubin ya shigewa ta jikin jama'a sai ya ji yana ta ɗoyi ko su ji yana ta ɗoyi, amma sai Allah ya rufa asiri wa bayansa.
Haka. Haka. Gaskiya ne.
Sa'an nan kuma a can in ya so ga wadda ya ga dama daga cikin bayansa, sai kamar yadda ya lulluɓe zunubin a duniya ba a gani ba, sai ya sake lullubewa, da ƙarshe ma sai ya share shi, ya yi afuwa wa mutum.
Haka.
Har ma wasu nasoshi suke nuna cewa in mutum ya kyawawa a bayan munana, to su hasanat suna tafiyar da munana ɗin.
Haka. Mm. Yuzhibna sayi'at. Mm. Haka.
To a taƙaice dai shi ma wannan istighfar wanda aka samo shi daga ghafar, to in mutum kuma istighfar ya zama ya tulubu al-ghafar wal afu wal mujawaza, yana nan ne ta ɓangaren zunubi da laifi wanda in an ƙyale ka da shi zai zama dalilin halakan mutum a kiyama.
Mm. Mm. Haka yake.
Kaga shi ma ya karkata kenan ta ɓangaren ababen ƙi da mutum yake neman Allah ya rufa masa asiri, ya rufe masa su, ya yafe masa su.
Haka yake. Sai abin da ya shafi a shafa'a.
Shi ma shafa'a ya zo cikin nassoshi da yawa, man zallazi yashfa'u indahu illa bi izni.
Mm. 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 Haka.
Shafa'a asalinsa shine wani ya maka addu'a, wani ya sa baki a kawar maka da mummunan abin da zai iya cutar da shi.
Mm. Mm.
Yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce shafa'ati li ahli al-kaba'iri min ummati, wanda za su fi moran cetona su ne masu kabira, saboda su kabirarsu za ta hukunta inda ba don Annabi sallallahu alaihi wasallam ya cece su ba sai sun shiga wuta an babbaka su.
Allahu Akbar. Haka.
Don haka su suka fi bukatanta, kuma su ne kaso na mutane mafi yawa da za su samu ceton nasa.
Haka.
Tare da cewa as'adun nasi bi shafa'ati man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi. Abu Huraira radiyallahu anhu lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wannan, Abu Huraira ya tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam, man as'adun nasi bi shafa'atika ya Rasulullah?
Mm. Haka.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce laqad alimtu annahu la yas'aluni an hadha alhadith ahadun ghayrak. Annabi ya kyauta zato, ya ce lima alimtu min hirsika ala alhadith, saboda kullum kana tare da ni, kana gindina, kana ka tambayi wannan kai, na yi zaton irin wannan tambayar ba wani wanda zai fara tambaya gabaninka.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Mm.
Da ya wannan muƙaddimar na ƙara ƙarfafa gwiwa ga Abu Huraira da lazimtan neman ilimi da cewa abin da yake yin abin so ne a shari'ance, sai kuma yake cewa as'adun nasi bi shafa'ati, shafa'ar da muke magana akan ta, yake cewa man qala la ilaha illallah khalisan min qalbi, wannan shine as'adun nas, zai fi moranta.
Allahu Akbar. Mm. Haka.
To akwai kuma wanda suka fi bukatanta, kuma kason su da yawa su ne za su fi samun shafa'ar Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne ahlul kaba'ir.
Gaskiya ne. Mm. Haka.
To dai asali shafa'a daga shafa'i da wutiri, in an ce shafa'i shine abu guda biyu kenan, wanda zai nema maka ceto, ko kuma Allah ya samu ma mu zama masu neman ceton ga wasu.
Haka. Mm. Haka. Mm. Tunda ya tabbata ba?
Bayan an cece mu, ko mumine ma za su yi ceto.
Mm. Ƙwarai. Haka.
To mu ma mu sa baki mu ce ya Allah, wane ko a duniya ai muna ga shi ma na aikata abin nan, an yi ta can da shi, ya Allah, sai a ce to saboda da ƙarshe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai fitar daga wuta wanda akwai daidai da ƙwayar zarra na imani a zuciyarsa.
Mm. Zuciyar shi. Haka.
To wani ya cancanci ya shiga wutan ne gabanin ya shiga sai a cece shi, sai a kare shi daga shiga.
Haka.
Wani kuma a'a, bayan ya shiga ne har an babbaka shi, an azabtar da shi. To tunda akwai birbishin imani a zuciyarsa, to ba zai taɓa dawoma a wuta ba.
Mm.
Bayan an gaggasa, an azabtar da shi, ya shiga wani hali, sai a fitar da shi kuma a sashi a naharul haya, a raya fatansa, sai kuma a shigar da shi aljanna.
Haka. Mm. To, masha Allah. Akar makalla, to ɓangaren alaƙa fa a gurguje.
Allah kare mu. Yau alaƙa tsakanin su waɗannan tunda ta ɓangaren abubuwan shari ne da istighfar da shafa'a, to kaga addu'a kenan ya fi su faɗi.
Mm, mm. Haka. Mm.
Su kenan kamar sunaye ne na nau'ukan ababen da ake roƙo, ake yin addu'a.
Haka. Haka.
Yayin da shi kuma ya kunshe su addu'a, duk wanda ya nemi shafa'a ko ya istighfari za a ce yayi addu'a.
Gaskiya ne. Haka.
Amma ba duk wanda ya yi addu'a ba ne yayi shafa'a ko kuma yayi istighfari ko yayi isti'aza ko yayi istijara ko yayi layaz ko wani abu makamancin wannan.
Gaskiya ne. To alhamdulillah. To malam, Allah ya saka da alkhairi. Kuma ina ga a nan ne ya kamata mu naɗe tabarmar shirin na yau, kasantuwar lokaci ya riga ya yi. Kuma muna godiya, Allah ya saka da alkhairi bisa wannan bayanai da aka yi da ilmantarwa da wayar da kai akan wannan muhimmin maudu'i na tafarki madaidaici.
Kuma muna fatan jama'a za su ta bibiyan mu, kuma muna yaba musu akan bibiya dai da suke a yaushe. Kuma kada ku manta cewa waɗannan fa dukkan su shimfiɗa ne malam yake yi akan wani abu da yake ƙoƙarin ya kai gare shi, wanda shine irin kaucewa hanya ta ƙwarai da wasu mutane ko wasu ƙungiyoyi suke yi, sawa'un cikin musulunci suke ko waɗanda suke wajen musulunci. Daga bayan Allah yadda malam zai zo da bayanai daban-daban daga littafai na irin waɗannan mutane domin a faɗaku. To amma kafin wannan lokaci muna ƙara jinjina ga wannan gidan TV mai albarka Wisal Hausa da yake kawo irin waɗannan shirye-shirye a har kullum, kuma muna yabawa ga 'yan uwa da suke kan na'urori suke kula da ingancin wannan shirin. A madadinsu da ni da na jagoranci wannan shiri nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, sai a tare mu a shiri na gaba.
آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون، كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله.